Akwai wani tsari da ake yi na buy now pay later, wato misali za ka iya siyan abu yanzu ka dinga biya da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ka gama biya, ko kuma ka siya abu yanzu, anjima ko kuma gobe ko bayan wata ɗaya ko bayan wata 2 sai ka biya. To irin wannan idan har ka san za ka je, saboda na ga ana yi, ana karɓan irin wayoyi handset. Akwai kamfanonuwa da za ka gani musamman a jihar Kano suna ba da waya, ko baka da kuɗi, in wayan 70,000 ne ko 100,000, sai a ce ka je da 15,000. In ka ba da 15,000 za ka dinga biya, za ka dinga biya har ka gama biya, ko kuma za ka biya zuwa tsawon lokaci kaza ko wani abu makamancin haka, installment payment dai. To wannan tsari akwai wanda suke sa interest, akwai wanda suke sa riba a ciki. Duk ƙanƙantan, duk in za ka shiga irin wannan tsarin, to ka tabbata ka tambaya ya tsarin yake, akwai interest, an yi maka ƙari? Idan da ƙari ka guje shi, duk ƙanƙantan shi haramun ne, duk ƙanƙantan shi haramun ne, in dai ba kana so ka ja ma kanka fitina a duniya da lahira ba. So lallai lallai kafin ka karɓi wannan buy now pay later suke cewa ko pay per specter ko irin waɗannan tsare-tsaren da za a baka waya ko a baka kuɗi, kaya na kuɗi, a ce ka biya anjima ko ka dinga biya da kaɗan da kaɗan da kaɗan. So wannan tsarin kafin ka shige shi ka bincike sosai, ka tambaya ka ji. Idan an maka ƙari akan ainihin farashin kaya, ba da sunan riba ba, da sunan interest, so lallai lallai kar ka shiga wannan tsari, saboda ka tsare kanka da mutuncinka da rayuwanka da imaninka da sauransu. Wannan shine a taƙaice. Ku ci gaba da following ɗina, Ibrahim Yahaya Harande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.